Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shafin mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunan Nuhu Shehu Kajiji. Insha Allah a cikin darasin namu na yau zan nuna muku da za ku ɓoye lambobin bankin ku, kuma in ce lambobin sirrin account ɗinku na banki ta cikin wayar ku ba tare da kun sha wata wahala ba. In muku manta ba, kwanakin baya da suka gabata na muku bayanin cewa yana ɗaya daga cikin abin da ka sa ana mana hacking saving lambobin sirri da a gidan waya ko kuma in ce a ma'adanar waya. To insha Allah a cikin wannan sirrin namu na yau za ku iya saving ɗin lambobin wato sirrin bankin ku ta cikin wayar ku, sannan kuma ku ɓoye su ba tare da wani ya gane su ba, wato kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Sakamakon cewa za ka ga mutanen mu wato ba sa iya riƙe lambobi cikin kansu, a ala tilas dole sai sun yi amfani da wani dama sun rubuta ta wani wuri ko kuma a cikin wayarsu. To insha Allah dai ko da ba ku rubuta wani wuri ba, za ka iya sa waɗannan lambobin wato bankin ka na sirri cikin wayarka kuma ku ɓoye su ta cikin wayarku kuma ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, in ya kasance wani farkon zuwan ka wannan mai albarka ko kuma ka iya kana biyan wannan mai albarka ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna roƙar ka yi haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen akan lokaci. Da farko dai idan buƙatar ta same ka, ana son ka shiga cikin Google Play Store ko kuma App Store ka lodo application wanda muke kira da Hide Contact. Kamar yadda kuka gani, gashi na lodo wannan application, zan nuna muku da za ku yi amfani da shi. Insha Allah kuma za a za muku wato link ɗin wannan application a cikin description ko kuma a wajen comment na farko domin ku samu damar sauke shi wato a cikin wayoyinku. Kafin nuna muku yadda wato za ku saving ko in ce za ku ɓoye waɗannan lambobin naku na sirrin banki a taƙaice, bari na fara shiga cikin wato contact ɗina na fita wata wato lambobin da zan ɓoyewa. Bayan na ɓoye sannan kuma nuna muku ga yadda abin yake a taƙaice, misali kamar hakan ga. Idan muka shiga cikin contact ɗina misali kamar haka, za ka ga cewa misali gashi ko. Idan muka shiga cikin lambobin na kamar hakan ga, in ka shiga nan gurin searching sai ka yi searching misali my bank application. In muka duba a taƙaice ga wasu lambobi nan: my ATM pin, my bank application password, my BVN number, sannan my number. Duk wannan lambobi wato lambobin sirri na nake amfani da su akan abin da ya shafi harkar banki. To haka bana son misali ko da waya ta faɗi ko kuma wani ya gani ya yi amfani da wannan dama ya ga wannan sirrin a cikin wayata kuma ba tare da an sha wata ba. To da farko abin da ka so gare ka nan, sai ka koma can cikin wannan application da muka bayani wannan aka cewa Hiding Contact, misali kamar hakan. Kana buɗe wani application da farko dai zai ce maka sa password. In ya sa password wato sai ka gyara wannan application ta yadda wannan password ɗin za ka sa kai ɗin ne za ka buɗe wannan application ɗin a taƙaice misali. Saboda yanzu ni na riga na sa password saboda na riga na lodo shi kuma na amfani da shi. To kawai zan amfani da wannan dama sai in buɗe password ɗin na da nake amfani da shi, misali kamar in ce 00 shine password ɗin da nake amfani da shi wurin buɗewa misali, sai in danna OK. Ina danna OK kamar hakan ga, za ka gani nan ga duk lambobin ka na misali kamar haka, wannan lambobin ka na. To amma idan kana son kai hiding sai ka tona nan ka sa hiding contact misali ga sunan kana danna misali hakan za ka ga cewa babu komai. To a wannan lokaci sai ka dawo nan ga inda aka ce contact kamar haka, ka taɓa kamar hakan ga, sai ka je ka zaɓi lambar da kake son ka hiding. Misali bari mu ce mu yi searching mu ce my BVN misali, my BVN. Misali ga BVN nan, sai ma enter kamar hakan ga. Kana taɓa hiding, ka taɓa wannan ijiya, sai ka zo ka taɓa hiding selection, sai ka danna OK kamar hakan ga. Ka danna OK shikenan ka hiding ɗinta, sai ka sake tahowa kuma my ATM card details misali ga nan shi ma ka taɓa shi kamar hakan ga. Sai ka taɓa shi kamar hakan ga domin ka hiding ne ka yi OK misali kamar hakan ga. Bayan shi kuma sai ka zo ka sake ɓoye mana my bank application password kamar hakan ga. Ka taɓa shi kamar hakan ga, a daidai lokaci gashi nan sai ka danna OK domin ka hiding shi. To a yawan lokaci gashi nan ka haɗe wato lambobi a in ka so kuma ka haɗe lambobi ka misali sai ka shiga cikin wannan aikin kuma sai ka sake hiding. A yawan lokaci gashi nan ka haɗe wasu lambobin da ba ka son a gani ko kuma wani ya ɗauki wayarka ya dibi cikin su gani a daidai lokaci. Kana ga kammala misali sai ka tura wurin hiding contact. A yawan lokaci za ka cewa duk waɗannan lambobin su ne ka yi hiding a taƙaice. Kada ka hiding misali yanzu sai ka minimizing ka koma cikin contact ɗinka gani cewa shin idan ka yi search ɗin wannan lambobin shin za ka gane su ko ba za ka gane su ba. A yawan lokaci misali kamar hakan ga. Kana kammala hakan sai ka tona cikin contact misali kamar hakan ga. Ka shiga cikin contact kamar hakan ga, sai ka yi search ɗin wannan lambobin misali irin my BVN misali. To in ka diba nan ga ka rasa my BVN amma mi babu waɗannan contact misali, ko kuma my ATM password, my ATM password ka gani duk babu su. ATM password ka gani Duk ba wasu kara ka ɓoye wannan contact ɗin, sannan kaɗai ne za ka iya wato shiga cikin wannan application domin ka hidda waɗannan contact a domin mutane su gani su kula sun kaɓe ka. Bayan kuma sirrin wato BVN da sauransu, za ka ɓoye dai wasu wato bayanai masu muhimmanci wato cikin wannan application wanda sun kaɗa dai abubuwan da ka kai saving cikin contact ɗinka. To ku ga lambobin da misali da nan ga kara ka ɓoye. Idan kuma kana buƙatar ka fitar da wannan lambobin daga inda ka ɓoye, daga maɓoyar su, shi kenan sai ka to ka danna ijiyar nan, ka dannawa sai ka yi OK, ka sake danna ijiyar nan ka yi OK domin ka fita wa'annan lambobin daga cikin ɓoye su misali kamar hakan. To insha Allah yanzu haka ka shi ɓoye su, in ka koma cikin wato a contact ɗin ka yi searching, za ka ga wannan lambobin insha Allah misali za ka samu ka ga da ga sunan sun dawo a taƙaice, sai ka amfani da su. To gaskiya yana da matuƙar amfani gare mu mu yi amfani da wannan application domin mu amfani da wannan application zai taimaka mana wurin ɓoye wasu sirrikan da muke saving ɗin lambobin su, ko bayan harkar banki akwai contact ɗin da baka son wani ya gani, za ka yi amfani da wannan dama ka yi save ɗin wannan contact ko kuma ka yi locking wannan contact cikin wannan application. Ina dai baka shawara a can in za ka amfani da wannan application, kada ka yi amfani da pin mai sauƙi, ka yi amfani da pin ɗin da ba za ka iya manta ba, sannan kuma ka yi amfani da pin ɗin da wani ba zai iya zuwa ya yi bincike ko kuma ya yi guessing akan wannan pin ɗin ba. In Allah so idan ka yi wannan kuma mutum ba zai iya shiga cikin wannan application naka ba bayan ka ɓoye duk wasu contact naka wato akan abin da ya shafi sirrinka a dai lokaci. Sannan za a ajiye muku link ɗin wannan application cikin description ko kuma comment na farko. Me yasa nace za a ajiye muku shi? Saboda ko da kun sayar da wayar ku, zai muku sauƙi kawai ku dawo in kun ka sayi wata sabuwar waya kuma kun ka canza waya, ku yi amfani da wannan link ku lodo wannan application, sakamakon cewa idan kun ce za ku yi search ɗin wannan application zai ba ku wahalar samu sosai. To a nan dai muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada ka mance ka haƙuri ka taimaka kan namu alamar subscribe idan ya kasance wani farkon zuwan kan shata mai albarka, sannan ka danna mana like na wannan bidiyo, ka yi share wannan bidiyo domin yan uwa masu gani su amfana. Na gode kula kula na kunu shau ka jiji ke muku fatan alkhairi.